'Yan uwa, akwai abin da yake faruwa cikin wannan satin, dans cette semaine, abun da wani furci, wasu maganganu da 'yan Najeriya suke yi game da mutanenmu 'yan Nijar, game da mu ƙasanmu ta Nijar. A gaggauce bayanin da zan muku, kamun mu saki mu ba su amsa, kamun mu caccake su, to mu za mu ɗan ba da wasu shawarwari ga shugabannin ƙasanmu da matasanmu na Nijar. Da farko, ina kira ga matasan Nijar, à tous les téléspectateurs, monsieur de madame, à tous les Nigériens et la Nigérienne aussi, dukka kowa da kowa ina yi mishi fatan alkhairi, ina kira a gare shi. Duk ɗan fina-finai ɗan Najeriya mai yin fim da zai zo ran sallah, ya yi sallah a Nijar, kar ku tayi wurin sallah. Il ne faut jamais assister à la cérémonie de la fête ou bien à l'organisation qui a été effectuée par le Nigérian au Niger. Kada ku kuskura, kan wanda ya tayi ya shiga MJC wurin wasan 'yan Najeriya ya biya kuɗin shi ya shiga. Wagga sallar layya. Har sai sun huto sun ba da haƙuri. Ina kira ga 'yan Nijar, kuma ina kira har hukumomi, duk wanda zai walakanta Nijar, to mu ba mu tare da shi. Wanda ya rena mu, kuma ya zo cikin ƙasar tamu ya nemi kuɗi. Kuna gani 'yan Najeriya nan, duk da rena ƙasarmu da suka yi, za su bar iyalinsu su yi sallah a Nijar saboda neman kuɗi. Duk wanda zai bar iyalin shi bai yi sallah a gabansu ba, ya je wata ƙasa ya yi sallah saboda wani wasa da zai yi, kenan ya san miliyoyin da yake samu a Nijar ko? Bai yiwuwa kun rena mu kuma a ƙasarmu kuke neman kuɗi. Ni shugaban matasa ina kiran ga 'yan Nijar duka, maza da mata duka, surtout aux habitants de Niamey, particulièrement Niamey, duka 'yan Yamai, kan wanda ya kuskura, il ne faut jamais, il faut pas assister